والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Jihad a littafin Bulugul Maram. Muna farko farkon wannan babi, kuma an yi bayani akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa jahidil kuffara ko bi alsinatikum wa anfusikum wa amwalikum. Annabi sallama ya ce ku yaƙi waɗannan kafirai, amma ku yaƙe su, Annabi sallama ya ce da dukiyoyinku, ku yaƙe su da wato ainihin zukatanku, sannan ku yaƙe su da wato ainihin dukiyarku. To.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo hadisi daga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Nana Aisha ta ce:
قلت يا رسول الله،
Na ce ya ma'aikin Allah,
على النساء جهاد؟
Yanzu yaƙi ya tabbata ga mata, ma'ana mata suna iya zuwa wurin yaƙi, a iya yin yaƙi da mata ya Rasulallahi, yanzu mata suna da dama su je yaƙi?
قال:
Na'am, sai manzo sallama ya ce eh, ai mata ma suna da dama su je yaƙi, a tafi jihadi da mata ya halatta.
جهاد لا قتال فيه.
Amma fa su jihadin da mata za su jihadi ne da ba yaƙi ba makami ake so su ɗauka ba. Ba yaƙi ba makami ake so su ɗauka ba.
هو الحج والعمرة.
Jihadin mace shine aikin hajji da umara. To wannan shine babban jihadin da mace za ta yi, ta samu ta je aikin hajji, sannan ta samu ta je ta yi umara. Wannan shine babban hajjin da mace, a yaƙin da mace za ta yi. Shi yasa a zahirin wannan hadisin yana nuna mana cewa an saryar da yaƙi ta fuskar ɗaukan makami a haƙƙin mata. Sannan an kwaɗaitar da mata sa iya fita su je su yi aikin hajji ko su yi umara, amma tare da sharaɗin da shari'a ta gindaya. Manzo sallama yake cewa baya halatta macen da ta yi imani da Allah da manzan Allah ta yi tafiya sama da kwana 3 ba tare da muharraminta ba. To kaga za a kiyaye duk irin wayannan ƙa'idodin, mace ba laifi ta je ta yi hajji ta yi umara. Sannan wannan babi ko hadisin yana nuna mana cewa mace ba lallai sai ta je yaƙin ba kenan. Ba lallai sai ta je yaƙin ba, duk da cewa mun ji a baya da yawa daga cikin wasu sahabban manzo Allah mata waɗanda su suke yi wa mai marasa lafiya ko wanda aka yi wa rauni mai magani a wajen yaƙi, sukan tafi da abinci da taimako wanda za su iya bayarwa. Na haka ba wai yana kore wancan hadisin ba ne, a'a, babban abin da ake nema dai ga mace shine ta tsaya ta cika ibadarta, aikin hajji ko umra.
رواه ابن ماجه.
Ibn Majah, domin duk in an duba za a ga a littattafan sunna, musamman a cikin kutubu sitta ɗin nan, za a ga irin yadda suke kawo babobi ma da yawa akan abin da ya shafi yaƙi. Kamar idan an duba za a ga hadisin Muslim ya kawo babin cewa babu gazwatin nisa'i wa qitalihinna ma'ar rijali ko ma'ar rijali, wato yaƙin da mata za su fita ko kuma yaƙin da mata suka fita tare da kafsawa da su da mazaje. Ya har ya kawo hadisin Ummu Sulaimin ko Allah ya kare da gare ta, wanda ta yi ƙoƙari a ranar yaƙin Uhudu. Sannan idan an duba za a ga akwai wasu daga manya-manyan malaman musulunci wanda suka kawo hadisin kamar babu hamlin nisa'i alqiraba fil gazwi. Sannan akwai babi da ya magana babu nisa'il jarha fil gazwi. Duk abin Allah ana fita yaƙi da su kuma suna ɗaukar taimako da gudunmawa da za su iya bayarwa ga marasa lafiya ko wanda aka yi wa miki. Na haka mace ta iya fita yaƙi. Amma wannan hadisin abin da yake nuna mana falallar mace ta je da ta ce za ta tafi wajen yaƙi, to ta je ta yi aikin hajji ta yi umara, saboda ai yaƙi na maza ne. Abin da aka fi buƙata ta tsaya ta yi ibada tsakaninta da Allah, wato kinaya ce da cewa a tsaya a yi ibada ga mace ya fi mata ɗaukan makami akan ta je ta yi yaƙi.
وأصله في البخاري.
Kuma asalin ma wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari.
وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه.
An karɓo hadisi ga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙare da gare shi. Abdullahi dan Umar ya ce:
جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin sahabbansa.
يستأذنه في الجهاد.
Wasu malamai suka ce sunansa Jahimatu ibn Abbas, shine sunan wannan sahabin da ya zo gurin manzon Allah. Wato shi ma sahabi ne, kuma rashin sanin sunansa ba zai cutar da hadisin ba, ba zai zama daga cikin mubahamatu da ake faɗa a cikin hadisi ba ko a cikin isnadi.
يستأذنه في الجهاد.
Wato wannan mutum ko wannan sahabi Jahimatu ya zo gurin manzo sallama yana neman izinin Annabi, za a fita yaƙi. A yi min izini ya Rasulullahi a fita wannan yaƙin da ni.
نعم. فقال:
Sai manzo sallama ya ce da shi:
أحي والداك؟
Babanka da babanka suna nan a raye?
قال: نعم.
Sai ce suna nan ya Rasulullahi.
قال: ففيهما فجاهد.
Sai manzo Allah ya ce da shi: Isauri tafi wajen mahaifinka da mahaifiyarka kai yaƙinka a cikinsu. Wanda yake da uwa da uba ina shi ina ɗauka ya je yaƙi wani, ai ya fara tsayawa ya yaƙi kansa a cikinsu. Ka fara tsayawa ka sauke nauyi da haƙƙin da yake kanka na iyayenka, to ya fi maka komai. Ashe kenan kaga a zahiri hadisin yana nuna mana cewa mutum baya fita yaƙi ba tare da izinin iyayensa ba. Ba ka ɗauki makami ka tafi kai yaƙi da abokan gaba ba ba tare da izinin iyayenka ba, illa sai yaƙin da yake kawo muku hari aka yi ba zato ba tsammani aka tare ku a cikin gari. To wannan ba buƙatar sai ka nemi izinin iyayenka, domin magana ake ta kariya kawai a lokacin. Amma in yaƙi za a fita, to a je a nemi haƙƙi ko yardar iyaye, uwa ko uba a tsakaninsu. An fahimta? Saboda me? Shi wannan jihadin da za a je a yi na ɗaukan makami a yaƙi, wato jihadi asgaru ne, jihadi akbaru kuma za a iya ce masa ma shi wannan jihadin za a ɗauki makami fardu kifayatin ne, fardu kifaya. Amma jihadin da za ka yi a cikin iyayenka, wannan fardu ainin ne. Mahaifiyarka da mahaifinka ba wanda zai tsaya ya yi musu abin da za ka yi musu. Kai ne kaɗai alhakin ka taimake su, ka ci da su, ka kula da su, tsaftar su, musamman in sun girma, girma ya kama su, rauni ya same su, to kai kaɗai kake da haƙƙi akan kaga ka ba su kulawa ta abinci, ka ba su kulawa ta lafiya, ka ba su kulawa ta gurin zama, ka ba su kulawa ta ɗebe kewa. Dole ne in kana da iyaye suka kai wannan matsayin, to sai ka samu wannan alaƙa kai da su. Amma kana da uwa ta yi kwana 30 bata ganka ba, kuna gari ɗaya, anya kana neman albarka? Uwa, kana da uwa ka yi kwana 30 kuna gari ɗaya, amma bai ganka bai sa ka a ida ba. Ba ma maganar wai ya ci abincin gidanka ake ba, ba maganar ya ci abin da ka ci ba ko ya sa abin da ka saka, a ya ganka ma a idansa. Kai kwana 30 baka gan shi ba, ko kana zaton wai zaka samu abin da kake nema? Ko da ka samu istidraji ne, amma dai kaskancin duniya ka gama haɗuwa da shi, balantana na lahira. Saboda haka wanda yake da iyaye an nuna masa mahimmancin iyaye. Kalli dai matsayin jihadin nan yadda manzo Allah yake faɗa bayan sallah me yafi, manzo Allah ce jihadun fi sabilillah, ka je ka ɗaukaka addinin Allah. Amma gashi ya zaburo zai je, aka ce kana da uwa da uba, ce suna nan, to koma cikin su kai jihadi, koma cikin mahaifanka da mahaifiyarka. Yasa duk wanda Allah ya bawa waɗannan a raye, to Allah ya haɗa shi da babban aiki.
نعم.
Yi iya ƙoƙarinka kaga ka kyautata musu ta hanyar da za su yadda cewa kai ɗa ne na ƙwarai, kai ɗa ne mai biyayya a gare su, kuma kana jin tausayin su. Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, kawai in sun nemi ka bauɗe wa Allah ne zaka ce ba ku isa ba. Wa in jahadaka ala alla tushrika bima laysa laka bihi ilmun, Allah ya ce me? Fala tudihuma, a nan ba biyayya dan la da'ata li makhluqin. Amma ba haka ba, to wajibi ka shawarce su. Amma sai mutum ma ya fito ya tafiya ya bar gari yayi kaza, uwarsa tana garin ko ta labari ba za ta ji ba, ubansa yana garin ko labari ba zai ji ba, sai in ta ɓaci zai buga ce wallahi baba bana gari. Uban naka to jihadi za a fita, ka san yafi abin da ka tafi kai yanzu. Amma manzo Allah ce koma wajen su ka je kai jihadin a cikin su. Saboda ka gane darajar iyaye. Wannan hadisin ya fito mana da kimar iyaye ne, ba wai yana nuna cewa jihadin ne ya fi iyayen ba, ko kuma wato iyayen sun fi jihadin. A'a, girman iyayen ake so a fito da shi a cikin wannan hadisin. Me matsayin su a gunka? Har za ka fita ka je wani abu da zai sabautar maka da rayuwa, ya sabautar maka da wata gaba taka, su wayi gari su duba su neme ka su rasa. Subhanallah. To yi sauri kai contacting nasu, A jihadi fa wanda za a fita tare da manzan Allah, amma annabi ce koma ka tambayi iyayenka. To kaga tun daga irin wayannan za mu gane cewa al'ummar tamu ta bar koyarwar addini, kuma ba a ɗauki iyayen da muhimmanci ba, sannan ba a san darajar iyayen ba kwata-kwata, kwata-kwata ba a san darajar iyaye ba. Galibin mutane yanzu yadda suke rayuwa da iyayen nasu, ba za ka ce uwayensu ba ne ba, ba za ka ce iyayensu ba ne ba. To wannan hadisin a fili ya nuna mana girman iyaye, ba wai yana nuna mana kushewar jihadi ba. Yi jihadi wato faradu kifayatin ne, in wasu suka je shikenan, amma mahaifiyarka da mahaifinka, musamman a yanzu halin da muke ciki, wannan era da ake ciki, to lallai ka tsaya in dai da uwa da uba, to ka tsaya kai abin da ya kamata. Wallahi ka tsaya kai abin da ya kamata tare da su.
ولأحمد وأبي داود من حديث أبي سعيد.
A wani hadisin daga Imamu Ahmad da Abu Dawuda, daga hadisin da Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, ya rawaito, ya ce waza da sai annabi ya ce da wannan sahabi Jahimatu, koma.
نعم. ارجع فاستأذنهما.
Koma je ka nemi izinin mahaifiyarka ko mahaifinka.
نعم.
Je ka nemi izinin su. Yanzu kai jihadi fa za a tafi, amma kai wani abu ne ma kake sa su gani kake ma tunaninka ya fi nasu, da haka ba su ma isa kai shawara da su ba, ba su labari a labari ba gani kake ba su isa ma ka ba su labari ba, bare har kai shawara da su akan abin da za ka yi. Tamam bana ka duba matsayin abotakan manzo Allah da zama tare da manzo Allah da yaƙi tare da manzo Allah, amma annabi ya ce koma ka nemo izinin su, koma ka nemi izinin. Yasa Allah ya saka wa Shehu Tijjani da alkhairi, ya ce yana daga sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya guda 30 ko 29 da ya lissafa, sai ya ce girmamawa da biyayya ga iyaye, da'atul walidaini. In dai za ka yi ɗariƙar na ta Shehu Ahmad Tijjani, to sai ka zamo mai biyayya tamma ga mahaifanka. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu ne qawlan kariman. Kai da iyayenka sai mutuntawa, sai girmamawa. Wannan ɗariƙar Shehu Tijjani haka take. Duk mutumin da ya wulaƙanta iyayensa ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne ba. Ko ya ce zai biya babarsa nonon da ta bashi, ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne. Ko ya ganta cewa wata shashasha ce, ko bata kidahu ma ce, ko ba ta da wayewa, ko bata gane ba, to ba a ɗariƙar Shehu Tijjani yake ba. In a ɗariƙar Shehu Tijjani yake, to wallahi sai ya yi biyayya ga iyayensa fiye da yadda yake tunanin zamani ya zo da canji, ko iyayen ba su waye ba, ko wani abu makamancin haka. Wata rana ɗaya daga cikin sabbin manzo Allah akai akai ya cika da kalmar shahada sai ya kasa. Akai akai ya yi shahada sai ya kasa. Manzo Allah ya ce shin a hayyun walidahu, iyayensa suna nan a raye? Sai aka ce eh, mahaifiyarsa tana nan a raye. Manzo Allah ya ce a kira ta. Ce me tsakaninki da ɗanki? Ta ce ai ba abin da na sani in ba kyautatawa da alkhairi ba, amma yana da wata ɗabi'a guda ɗaya, yana fifita matarsa a kaina. Kawai wannan ne. Eh to wannan ta ja masa, yanzu ki yafe masa. Ce a ba zan iya yafe masa ba ya Rasulullahi. Ce ba zan iya ba, abin da ya mun ya nuna mun ni ban isa ba, na ɗau cikin sa, na haife shi dai kaza. Allah ya ce ki yafe ya tafi aljanna. Zai ce ni ba ta. Annabi ya ce to ku haɗo wuta a kona shi. Aka haɗa kirare, ta ga wutar ta ruru. Annabi ya ce a ɗauko shi. Ta ce a nan zaka samu ɗan nawa? Ya ce ƙwarai kuwa, ai wannan sauƙi ne ma, bata kai hayakin ta lahira ba. Ta ce to na yafe, na yafe. Tana cewa ta yafe sai ya ɗauki kalmar shahada. Ya cika take, ya cika da shahada. Ka kaddara ma'aikin Allah baya zamani, bayan yayi wafati ne irin wannan ta faru, me kake tsammani? Kaga a nan Allah ya fito mana da me girman iyayen da darajarsu. Uwa uwa in tema baki, tema baki, wallahi sai kai shekara 70 kana addu'a wannan bakin bai kauce daga gare ta ba. Idan kuwa ta sa maka albarka ɗaya, sai ka samu malami sama da 100 suna addu'a ba ta kama ka ba, saboda uwa. Uwa, to ka riƙe mahaifiyarka, ka kula da uwa, ka kula da uba, mutukar kana raye da su. Annabi ce ma in ma ba sa raye to kai wani abin saboda su wanda zaka dinga nuna alfarma tasu, kuma abin yana sarayani, yana tafiya zuwa gurin iyayenka. A wannan rijiyar na yi ta dan babana, wannan rijiyar na yi ta dan babata, wannan sadakar na yi ta dan babata, wannan alkhairin na yi dan babana. Abin yana zuwa musu, to sai ya zama ka sadar da wannan alaƙar taka kai da su. Amma mutum yana ganin mahaifansa kamar ba wayayyu ba, Har ya wulaƙanta su ko ya wofintar da su, to ya kyaurari ƙarshen sa. Kuma kamata dinu tudana, yadda kai musu sai an maka, kai ma zaka haihu kuma zaka ga yadda ɗanka zai maka. Isa sai na Umar da wannan wani yaro ya shigo gona, sai tare da ɗan, wato uban yana tambayar uban, ya kawo ƙarar uban cewa menene haƙƙin uba akan ɗa. Sai na Umar ya faɗa, ya zaɓa masa uwa ta ƙwarai, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya sa masa suna na ƙwarai. Sai ya to me ya haƙƙin ɗa akan uba? Haƙƙin uba kai akan ɗa, ya yi masa biyayya, ya yi kaza. Duk dai da ya gama, sai ko ya tashi ya ɗaga uban, ya danne, ya ɗaga zai mara, sai ce a ni ma ban mara babana ba, iya dai hakan ne masa. Wato shi ma wannan mutumin sai da ya kada babansa a gona, shi ma yanzu ɗansa sai ya ɗaga shi ya kayi a gona, ya ɗaga hannu zai mare, sai ce a dakata, ni dai ban mare shi ba, iya abin da ne kenan. Eh, saboda kamata dinu tudana. Saboda haka duk abin da kai wa iyayen nan naka, in wata gadar zare ka shirya musu, in wata hikima kai musu, in wata dabara kai musu, wallahi sai an maka. Ka haifa sai an maka. Kuma duk lalacewar su dai cikin su ka fito, duk kaskantar tasu ta cikin su ka fito. Ai ba a canja uba, ba a canja uba ba. Ko menene ubanka, to ya fi maka kowane uba. Har da cewa ud'uhum li'abaihim, ud'uhum, inda za a kira ka da sunan babanka ko waye, hikimar Allah da ta sa ka fito ta tsatsan wannan mutumin ko ta tsatsan wannan baiwar Allah, to shi Allah shi ya san me. To girmama wannan abin, kuma kaga girmanta, kaga darajarta. Uban wani ba ubanka ba ne. Duk yadda ya kai da shuhura da ɗaukaka, ubanka dai shine ubanka. To tsaya iya abin da kaga ya kamata na girmamawa ka bashi. Wa abudu rabbaka ko wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, sai ce me? Wa bil walidaini ihsana. Allah da ya gama cewa a bi shi a riƙe, sai kawai sai ya goya ma da iyayenka. Sai to ka kiyaye iyayen nan, ka kiyaye, danja ce a wajenka. Wannan da wannan da kake ganin su biyan danja ce a gunka, ka kiyaye su. Sai ka kiyaye uwa, ka kiyaye uba, duk yadda za ka yi ka zauna da su lafiya ka zauna. Ko duk wani zare da zai kawo tsaiko tsakaninka da shi, tsinke shi, ka zauna da iyayenka lafiya, ka rabu da su lafiya. Babban burin ka dai kai gida, kai ɗa, ka haihu ko kai kaza. To yadda suka yi wahalar nan, kai ma yanzu ita kake, to kuma sai ka gani. To yi ƙoƙari ka kyautata musu, kuma ka yi tsakaninka da Allah cewa su ne tushenka. Ko sallah kai sai an ba babanka lada, ko mun ko baka ce a bashi ba, sai Allah ya cira ya bashi, domin kai product ɗinsa ne. So da haka mutum ya kiyaya. In za a je jihadi, manzo Allah ce ko ma ka tambayi iyayenka. Jihadi tare da manzo Allah, ashe suna da daraja. So haka duk wanda zai sa ka raina ubanka ko ka gaida ubanka a tsaye, to shi ma dan baya ganin darajar ubansa ne. Zai sa ka riƙa ganin ubanka bai da haƙƙi a kanka, to dan bai ga darajar ubansa ba ne. Kuma ƙarshen ta in ka kula ba ɗan uban nasa ba ne. Dan in dai da ya haifu sai ya ga mutuncin ubansa. To ƙarshen sa shi din bai san ubansa ba, ko bai da asali da uban nasa, shi yasa yake ganin uban kowa ma bai da daraja. Shi yasa sai ya sa ka zige ka ga cewa ubanka bai isa ba, kana da yanci, ubanka kafi karfinsa, kafi kaza, kafi kaza, sai ya gina maka wannan tunanin a zuciya dan a rusa rayuwarka. To ka kiyaye duk ɗabi'ar da ka tafi dai zaka zo girman, zaka raunin zai same ka. To abin da kai iyayen naka, kai ma zai zo gare ka. Saboda haka mutum ya kiyaye, ya kiyaye. Ba wani wanda zai maka magana akan cewa wai ubanka haƙƙinsa daban, haƙƙinka daban, fahimtarka daban, fahimtarka da ubanka daban. Kyale shi ya nuna ma ubansa, shi ya nuna ubansa mana. In ka ga uban nasa, to ka kalle shi a tuntuɓi uwarsa mana aji, wannan dan uban ne? Ta faɗi tsakaninta da Allah. In dai ɗa ya haifu, ɗa ya haifu, wallahi sai ya girmama ubansa, sai ya girmama uwarsa. In ko kaga an samu wannan abin, to a tambayi uwarsa, akwai magana a kansa. So haka a kiyaye, a kiyaye alfarmar iyaye, tun ya kiyaye alfarmar iyayensa.
Fa in adina laka.
Fa in azina, azina ba dalin ba ne ba ko? Yawwa, fa in azina laka, in sun ma izini, uwar da uban sun ma izini, je ka yaƙin nan.
Wa illa.
Idan ba su yi ma izini ba, tare za mu fita yaƙin nan da kai, baba ka tace kar ka je, to kar ka kalli ni rasulullahi ne, fa birrahuma, ka bi su. Ka ji fa wani adalci na manzon Allah da fito mana da girman iyayen da muke tare da su. Amma yau wani kawai ya zo ya nuna maka ubanka bai isa ba, kana tsaye kana magana, ubanka yana magana, kana magana, kana da yancin kanka.
Wani ubanka ma bai isa ka durƙusa gaida shi ba a yanzu. Subhanallah, bai isa ba. Subhanallah, Allah ya kare.
Amin. Na'am. وعن جرير البجلي.
An karɓo daga Sayyidina Jarirul Bajali, Allah ya kare da gare Sayyidina Jariru ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أنا بريء من كل مسلم يقيم بين المشركين.
Subhanallah, manzo sallama ya ce to ni fa babu ni babu duk mutumin da yake musulmi yake zaune a tsakankanin kafirai. Kaji wani mushkilin hadisi. Annabi ya ce ba ruwa na yanke alaka, ba ni ba mutumin da yake zaune a cikin kafirai. To ya abin yake yanzu kenan? Mutumin da yake Enugu ko yake Abakaliki ko yake Abia, tsantsan gurin da sai ya yi bai ji an kira sallah. Kai ko nan Benue ka je, akwai ƙauyen da sai ka kashe kusan 6,000 zaka zo ka masallaci da za a yi sallah. Haka malamin da bai ba sai ya ka naɗa masa limami ba, aka yi masa limanci, aka yi masa limanci. Yana ne yana ɗan kasuwa, amma tun yana zuwa kawai suka ga malami ya zo, ga babban shehi ya zo, ga babban kaza ya zo. To kuma gashi dole a nan kake rayuwa. To annabi ya ce ni ba ni ba zama tare da mutumin da yake rayuwa a tsakankanin kafirai wanda suke ba musulmi ba. Sai malamai suka tafi fito da ma'anar da yawa. Wasu malamai suka ce don wannan hadisin ma isnadu sahihun, duk isnadin hadisin me ingantacce ne, wa irsal wa rajal Bukhari mai irsaluhu, amma Imam Bukhari ya ce a hadisi ne mursali, hadisi ne mursali. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a wajen malamai ba ruwansa da mutumin da yake musulmi yake rayuwa a cikin kafirai. Me yasa? Suka ce na farko, in yana zaune a cikin kafirai ba shi da damar da zai ɗabbaka ƙa'idodin musulunci. Yanzu kana tsakiyar Enugu, kana tsakiyar wannan garin Abia ko irin su Abakaliki, kana tunanin za ka iya tsaye da wani abu na musulunci? Za ka iya ƙwalla kiran sallah, kai shahada, kai kiran sallah a tsakiyar gurin? Sha'airin Islami ba zai fito ba. Duk wani abu na addini ƙarshen ta kai in ma ka je sai ka koma sa shadda wando, baka isa ka sa rawani kai yawo ba, baka isa ka na gaba kana asuwaki ba, baka isa ka dangale wandan da kuke takama da shi ba. Duk ba za ku yi wannan abun ba. Dole ka koma irin shigar su ma kawai. Dan kan nan shi ma ka koma aski irin nasu dan kar su gane kai ba irin su ba ne. Kaga duk wata sha'ira ta musulunci ta kauce ana. Sannan abu na biyu, in kana zaune a garin su kamar kana ƙara musu yawa ne, domin an zo za a ga da musulmi ne da wanda ba musulmi ba, amma kafiran sun fi me, sun fi yawa, kuma ba za a iya tsintsince ku a ciki ba. Saboda haka wannan ya sa ka ƙara wa kafirai yawa. In za a yi kirge ko ƙidaya aka zo za a yi, ba da mutanen mu ake ƙirga musu ba, sai a ƙirga musu da mutanen mu. Wasu ma malaman suka ce a'a, nisan da ya sa annabi ya ce ba kai babu shi, nisa kai da garin da yake da akwai musulmai, kuma tun da kai nisa da inda musulmi suke, abubuwa da yawa na musulunci sai ka haƙura da su. Ka gane ba kai ba neman jam'in sallah, ba kai ba zuwa juma'a, ba kai ba zuwa jana'izan musulmi, ba kai ba zuwa duba mara lafiya na musulmi, duk wasu abubuwa, ba kai ba ba da taimako ga musulmi, duk wasu abubuwa da ake da buƙatar musulmi yayi, to babu kai babu shi. To wannan dalilin yasa malamai suka ce to wannan shine ma'anar abin da manzon Allah yake faɗa. Ba wai kai kafiri ba ne, amma dai ba ruwansa da kai domin ka ƙaurace wa ƴan uwanka musulmi, a wani ɓangaren kuma ka ƙarfafa wa waɗanda ba musulmi ba, a wani ɓangaren kuma ka kasa ɗabbaka addinin musuluncin a inda kake. Saboda ka buɗa musu yalwa, kai kuma ka ƙuntatawa addininka na musulunci. To wannan shine abin da wasu daga cikin malamai suka faɗi ma'anar wanda wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ana bari'un minal muslim, ko ni na ƙaurace, ba ruwana da mutumin da yake musulmi kuma yana zaune a cikin mushrikai, yana zaune a cikin mushrikai, to babu ruwana da shi, in ji manzon Allah. To shi yasa wannan hadisin in an kula sai a ga cewa hadisi ne wanda yake kamar yana nuna mana wajabcin ƙauracewa zama a inda me mushrikai suke, kuma yana hana mana Zama tare da waɗannan mushrikan, zama fa irin zama na dole, kamar zama na rayuwa, banda zama na lalura. Kasuwanci ya kai ka, sai ka je ka kwana ɗaya, kwana biyu, sati, ka dawo, wannan ai lalura ce. Amma gidanka da 'ya'yanka ya zama a ce kana nan kana musulmi, ka tafi wani Abeokuta kana zaune gurin da sai ka wuni baka ji an kira sallah ba. Ka tafi da iyalinka ka je ka zauna, ka naki gurin ya zama gurin zamanka. Ai kai ma ka san dole 'ya'yanka sai sun karkata, sai sun karkata. To ka karawa arna wannan gurin. To wasu malaman abin da suke faɗa kenan, wannan baya halatta, baya halatta. Shi yasa wannan hadisin ya wajabta mana nesata da zama a inda kafirai suke. Sannan ya hana mana wato ainihin zama na dindindin a wannan gurin, baya halatta. Amma zama na lalura, ai wannan ba yadda za a yi. Allah ne ba mu izini mu tafiya don neman kuɗi, don mu tafiya don neman ilimi, mu yi tafiya ma don mu ga yadda duniya take, mu ƙaro ilimi. Duka wannan Allah ya yassare mana kuma ya ba mu dama ma iya yi. Saboda haka al'umma dai a kiyaye wannan hadisin. Ba wai yana cewa mutum ya kafirta ba ne, dan kada wani ya fassara shi. Manzo Allah sallama da ya ce ana bari'un ko min kulli muslimin, yana cewa babu ruwana da duk wani musulmi yuqimu bainal mushrikin, da yake zaune a tsakankanin musulmai. Sai ya ce zama na dindindin, ba temporary zama ba, ba temporary zama ba. Domin in kai haka, yanzu mutanen mu da suke tafiya Faransa su je su zauna, ko da yake yanzu a Faransa da Ingila za ka samu akwai masallatai, amma mu yanzu a nan a Najeriya akwai jihar da in ka je sai ka wuni wallahi baka ji an kira sallah ba. Ko nan Benue din da na faɗa, sai ka wuni baka ji an kira sallah ba. In ko irin su Abban ka je ko Enugu, sai inda musulman suke kawai. Kuma in ba a nan ka sauka ba, ba za ka taɓa cewa akwai musulunci ba. Na yi sabis a Enugu, mu da muka zo muna sallah ma, inda muka zo kewaye ni ana kallo na sallah, sallah a nan Enugu. Ga inda za mu je mu yi aiki, ga shi nan kuwa an zuwa gari ana ta hayaniya. Ga inda aikin yake, aje a kai musuluncin, amma an zauna ana ta hayaniya a gari. Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da mu. Allah tabaraka ta'ala dai ai ya faɗa ko innal ladzina tawaffatuhumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna me mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi me fatuhajiru fiha. Allah ya umarci mu tashi mu bagarin. In nan kafurai ne kuke zaune da su tsaba, to tashi ƙasashe, duniya tana da faɗi, tashi ka canja. Dan man jalasa janasa, duk wanda ya zauna da abu sai ya zama wannan abu. Kakka zaci wai kana zaune da munafiki ba za ka, wallahi sai ka koyi munafunci. Kakka zaci kana zaune da barawo yana sata kana gani kana kau da kai, wallahi sai ka yi sata. Yanzu idan aka ajiye ruwa a nan gurin, aka kunna wuta, aka kunna wuta tana ci, sai aka kawo ruwa a kwano, sai aka ajiye shi dab da wutar. Shi dai ba a sa shi a cikin wutar ba, amma a kusa da wutar yake, kuma wutar tana ci sosai. In an jima in ka zo, duk abin da wutar take yi ruwan zai yi ne, zai yi maka shi. Ba ƙonawa ba ce ba? To shi ma sai ya ƙona ka ruwan, saboda me? Mujanasa. Saboda haka manzo sallama ya ce wanda ya zauna da mutumin kirki kamar wanda ya zauna da mai sai da turare, wanda ya zauna da mutumin banza kamar wanda ya zauna da makeri ne. Mai turare in ka zauna dole sai an ji me, sai ya dan shafa maka, ka suna da alheri ko dan da nan sai ya lambata maka turaren, sai a ji kana kanshin, ko in ka tashi daga wajensa. Makeri kwa da ka zauna sai an ji me, kauri a tare da kai. To haka duk wanda ya zauna da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, kawai da wasu hamman shi ita ba misluhu ta'mal, ka abotanci wanda kaga dama irin ɗabi'a ku ɗaya. Shine la tasal anil mar'i wa abu sirqarinuhu, ba kai ba tauraron wai wane ne wane, kawai dawa dawa suke mu'amala. Wannan abokan mu'amalar tasa kawai haka suke malam, ko da yanzu ba haka suke ba, a je a dawo sai sun yi wannan ɗabi'a iri ɗaya. Shi yasa ka kiyaye aboki kawai, ka kiyaye aboki, kai abota da duk wanda kaga dama dai, amma sai ka juye ko ya juye ka ko ka juye shi, dole ne wannan. So da Allah ya haɗa mu da mutanen kirki, Allah ya haɗa mu da mutanen kirki. Dole sai an yi takuɗe ne. Allah ya haɗa mu da mutanen kirki. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره
العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Na'am.
Bismillah.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم.
To bismillahir rahmanir rahim.
نعم.
Risala.
نعم. باب في صلاة السفر.
To babi da zai mana bayani akan sallar tafiya, sallar matafi.
نعم.
Ga babin naku ɗan matafiya. Go mutum yana tasha, mota bata riga ma ta tashi ba, sai ka ji ya bugo maka waya, wai a iya yin sallar kasaru tun a yanzu, yana fa tasha. Zai tafi wancan garin na Arna ko zai je Sokoto daga nan ya da, amma ana tasha ba a tashi ba. Ga ƙarfe 2 ta yi ba a tashi ba, ba a yi sallah ba, ko ƙarfe 1 sai ya bugo waya, wai do Allah yanzu ma iya fara yin ƙasar mu tunda dai mun yi niyyar tafiya. Subhanallahi. To yanzu ga babun ƙasar, ya ake sallar kasaru, a ina ya halatta a yi sallar ƙasar, kuma ya ake yin ta. Na'am.
نعم. ومن سافر مسافة 4 برد.
Malam ya ce duk mutumin da ya yi tafiya, tafiyar da ta kai burdi 4.
نعم.
Tafiya da ta kai burdi 4. Menene burdi ɗin nan guda 4? Shine
48 ميلا.
wato farsahi 3 shine burdi ɗaya.
نعم.
Farsahi 3 shine burdi ɗaya.
نعم.
Kuma shi yake bayar da wato mil na shari'a, mil na shari'a. Kuma shine yake bayar da abin da ake kira a yanzu a wannan kilomita. Kilomita. To wanda ya yi tafiya, tafiyan nan da ta zamo ta ƙasaru ce, sannan kuma ya zama na tafiyar ta kai wato burdi, nisan tafiyar ya kai burdi, abin da ake ce masa burdi 4, shine sai ya dunkule sai ce wa hiya samaniyatun
40 ميلا.
Wa arba'una milan, mil 48. To menene mil ɗin nan na shari'a? Menene mil na shari'a? Mil na shari'a. Sai malaman musulunci suke cewa akwai bambanci tsakanin mu mil a yanzu da kuma wannan abin da ake kira a kilomita. Kusan yanzu mun fi amfani da me? Kilomita akan shi burdin. To abu ne a fili. Yanzu duk tafiyar da mutum zai yi in ta kai kilomita 100 ba biyu, a kilomita 90, kilomita 90, kuma ya zamana ya bar gari inda yake, ya bar alƙaryar da yake, to wannan ya halatta ya fara sallar ƙasar daga wannan tafiya. Tafiyar da ta kai kilomita 90, wasu malamai suna cewa kilomita 89, amma dai kilomita 90, in dai tafiyar da za ka yi, inda za ka ya kai kilomita 90, to ya halatta kai sallar ƙasar. Shine abin da yake bayar da wato mil 48 na lissafi, wanda shi a farsahin suna cewa shine kamar misalin a ce wato kafa 1000 shine kilomita 1 yanzu. Mita, ai akwai mita na tif da ake aunawa. In kana so ka gane meye kilomita yanzu, to tif da ake awo da shi zaka suna sa mita mita. To duk mita 1000 shine kilomita 1. Duk kilomita 1000 ko mita 1000 shine kilomita 1. To in aka samu mita 90,000 ko, to shine wato ainihin abin da yake isa a yi sallar ƙasaru. Yan daga nan zuwa ina ne za a samu kilomita 90? Daga nan zuwa Kazaure ya kai 90? Ai ya haura ma, ko bai kai ba? In dai daga nan ne za ka tafi Bacirawa zuwa Kazaure, to ya kai kilomita 90. Amma idan bai kai Kazaure ba, ba daga nan ba ne, daga kwanar mil 9, to bai kai kilomita 90 ba. Kilomita nawa ne ku da kuke bin hanyar? Gashi nan ku suna ta rubutawa kan hanya? Ai a rubuce ne.
An baka 40 ne.
Eh?
An baka ina ga 40 ne.
Dan Batta kilomita 40 daga mil 9. To daga mil 9 daga nan zuwa Kazaure ai bai kai kilomita 40 din ba ma.
Daga Ɗanbatta zuwa Kazaure ai bai kai kilomita 40 ba. Ba zai kai nisan Kano ba ai. Ai ba zai nisan Kano ba daga Ɗanbatta zuwa Kano, a ce daga Kazaure zuwa Ɗanbatta kuma ya nisan iri ɗaya, ba zai yi ba. To kaga daga nan zuwa Kazaure ma a kilomita ba zai kai ba. Shi yasa sai malai ya ce mana tafiyar kilomita masafa arba'atu burdin, burdi huɗu, ita ce ta yi daidai da wato ainihin mil 48 na shari'a, mil 48 na shari'a. Wannan shine abin da malamai suka fitar. To duk mutumin da ya tafiyar da ta kai irin wannan, to ya halatta a yi mai sallar ƙasaru, sallar ƙasaru.
فعليه أن يقصر الصلاة.
To kaji ba, wanda ya yi tafiya a zamanin yanzu ta kai kilomita a 90, to ya halatta ya sallar ƙasaru. Don haka shi burdi, kamar yadda suka faɗa, duk burdi ɗaya yana ɗaukar wato ainihin farsahi 4. Shi kuma duk farsahi 4 yana ɗaukar mil 12. Duk farsahi ɗaya yana ɗaukar mil 12. Shi kuma farsahi wato mil 12 shi yake baka kilomita 22.5. Kilomita 22.5. Shi yasa idan sallar ƙasaru ta kama mutum zai yi, to ita ce farsahi 4 kuma kilo wato burdi 4, farsahi 16, kilomita 90 a lissafi, kilomita 90 a lissafi. So da haka duk tafiyar da aka yi ta kai burdi 4 ko farsahi 16 ko kilomita 90, to ya halatta a yi sallar ƙasaru a cikinsa.
نعم. فيصليها ركعتين.
Kuma wanda duk ya samu wannan, fa alayhi an ya qasura salata, ya gare shi, yana gare shi, ma'ana an halatta masa, an halatta masa ya iya yin sallar ƙasaru. Sunna ce ita yin sallar ƙasaru, amma sunna wadda take mai ƙarfi. Sunna ne mutum ya sallar ƙasaru. Ya zai sallace ta?
فيصليها ركعتين.
Kuma zai yi wannan sallar ne raka'a biyu ga wadda take mai ƙwar huɗu, kamar azahar, la'asar, isha'i, su kadai ake yi wa ƙasaru, su kadai ake yi wa ƙasaru.
إلا المغرب.
Banda sallar magariba, ita ba a yi mata ƙasaru.
فلا يقصر.
Me isa ba za a yi wa magariba ƙasaru ba? Kasancewarta ita wuturi ce. Ita ce wuturi tsakanin safiya da dare. Da daddare kayi isha'i, kayi asuba, da safe kayi azahar da la'asar, to magariba ita ce wuturi. Shi yasa sallar magariban ma aka bata a matsayin wuturi. Shi yasa ita ba a yi mata ƙasar.
ولا يقصر حتى يجاوز بيوت المصر.
Misiri. Idan ba ka da iya wannan lissafin na zamani, tunda yanzu duk titin da ka ɗauka, musamman in sabon titi ne aka yi ko wani abu, za ga ana rubuta me adadin kilometers ɗin, ana rubuta maka. Sai malai ce to su a zamaninsu idan mutum ya yi tafiya ba zai fara yin ƙasar ba har sai ya ƙetare gidaddajin ƙauyensu.
وتصير خلفه.
Sai ka ƙetare gidaddajin ne ƙauyen da kake ko garin da kake. Wata sira halfahu, gidajen garinku sai sun koma bayanka.
ليس بين يديه ولا بحذائه منها شيء.
Gefen ka titin da kake tafiya, dama da hauninka, baka ganin wata alamar cewa wannan a gari kake. Misali, gonakin mutanen garin kasan nan kuke zuwa ku yi noma, nan kuke zuwa ku yi shuka, nan kuke zuwa ku yi aikatawa gonar wane, to har yanzu yana nan a cikin garin ku, ko kilomita 100 ne kai wannan tafiya. Ko kilomita 100 ne kai, su a lissafin ba a fara sallar ƙasaru sai ka bar garin da kake rayuwa ko ƙauye, so da su a da alƙarya ce, alƙarya ce. Kuma inda kai tafiyar ya zama da tafiyar ta baka dama ka gane nan environment ɗin da kake ba environment ɗinka ba ne. Nan duk da kake ba unguwarku ba, gonakin jama'arka ba, irin gine-ginen unguwarku. To daga nan ƙasar ta kama ka, saboda me? Baƙunta ta zo. An fahimta? Yanzu daga nan zuwa Bichi, to ban sani ba dai, Ko an fara fita daga cikin gari yanzu, daga nan zuwa Bichi kilomita nawa ne? 30. Daga mil 9 30. To daga gidan wannan fa, ko a ba Ƙofar Ruwa, can ran about ɗin nan, gidan Baban Gwari, kilomita 40 zuwa nan, kaga ba kai bayi ba kenan. Ƙarshen da sai ka je gidan mutum ɗaya zaka fara sallar ƙasar. Kilomita 90. To kaga yana akalla sai ka wuce Tsanyawa. Yan kilomita 40 ne daga mil 9 ka ɗauka zuwa Wudil, zuwa Bichi, kilomita 30, ai ba magana ƙasaru kenan a lissafin da yake na zamani in masafa za a yi. Idan kuma sallar ƙasarun ce ta kama ba yadda za a yi, to sai ka fara lissafin gine-ginen garinku da gonakin mutan garinku da irin gine-ginen garinku. Daga nan zuwa Bichi akwai bambancin gine-gine na mutane yanzu? A akwai. Binni fa binni ce. Binni binni ce. A inda Makoda ka ce mun sai in yadda, domin ko banki babu a nan local government din. Ko banki babu, kai ko irin bankin nan na zamani ya ake ce masa, microfinance, ko microfinance babu a cikin garin. A Makoda na ce. To kaga yanzu ka je Makoda, ka tabbatar ka fita daga me? Daga nahiyar Kano. Ka fita daga nahiyar Kano. Dan dai man Sadi baya nan. Ai ka fita daga nahiyar Kano, kaga daga can sai ka fara me? Lissafin sallar ka ta kasaru. Amma ka je Dan Batta, daga nan zuwa Dan Batta shi ma zaka tabbatar cewa ka bar gari. Kafin ka tsallaka dam zaka tabbatar ba a Kano kake ba, saboda environment ya canja, alaƙoƙin mutanen sun canja, ɗabi'o'in sun canja. To shi yasa an lissafi da kilomita da ya bar garinku, to zaka lissafi da kilomita 90. In ko za ka yi lissafi ne da gine-gine da yadda garinku yake, to sai ka bar gine-ginen garinku, ka bar gonakin mutanen garinku, a gefen ka hagu da dama ba wani abu da mutanen garinku suke zuwa gurin.
ثم لا يتم حتى يرجع إليها.
Kuma ba za ka daina yin ƙasar ba daga nan gurin. Kaga daga nan zuwa Tsanyawa ko gaban Tsanyawa wajen gidan mutum ɗaya, sai ka fara yin ƙasaru. Daga inda ka dawo wajen gidan mutum ɗaya, sai ka aje ƙasarunka, domin ka dawo cikin gari a lissafin masafa kenan. Amma a lissafi na kayan garinku da alamomin abubuwa na garinku wanda ka tabbatar Tsanyawa ba Kano bace, ba irin gine-ginen cikin birni bace ba, ka bar gari. In abu ya kama daga can ka taho daga nan zuwa nan, ai an haɗa ka da aiki. Ko ka tabbatar ga gine-ginen ma ba irin ku, amma da ka zo Bici za ka kusan duk gine-ginen da ke cikin birni na Kano za ka same shi me a irin wannan gurin da marayar da komai.
أو يقاربها.
Bi aƙalla minal mili, ko kuma ya kusanta daga mil guda ɗaya, gul guda ɗaya, ya zama saura bai fi mil 1 ka shigo garin ku ba. Wannan inda ka bar sallar, to ka iya ajiye cika sallar taka, ko kuma ka iya cika sallah daga wannan gurin. Don Allah an fahimta? An fahimta? Idan kai tafiya daga inda ka fara ƙasaru, kamar daga nan a ce ka je gidan mutum ɗaya, ka fara ƙasarun sallar ka daga nan, to kai tafiya can har Nijar, har Senegal, har Mali, duk ka jajje, in ka dawo, dawowar da kai sai da ka dawo daidai wajen gidan mutum ɗaya, to a nan sai ka tsaya, sai kai sallarka a nan, sai ka ajiye ƙasarinka. Kana matsowa ka shigo Tsanyawa, sai ka fara cika sallarka. Kana matsowa ka shigo Tsanyawa, sai ka fara cika sallarka, domin inda ka fara a nan za ka ajiye, inda ka fara sallar a nan za ka ajiye. To alhamdulillah, sai mu tashi wa inna wal musafiru iqamata arba'ati ayyamin bi mawdi. In mutum ya je gari zai yi tafiya, sai ya yi tafiya, sai yake so in ya je garin zai kwana 4, to a lokacin dole ya cika sallah a garin. Dole in dai shi aniyarsa sai ya kwana 4, dole ya cika sallah. Amma banda yanzu ake taba mutane fatawa ko saboda ba su karatun fiqhu ba, ya ce ai ko kwana 30 za ka yi kawai kai ta yin kasarinka. To akwai ka'ida ta malamai da suka sa a irin wannan. Allah ya ba mu fahimta. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am. Riyadus Salihin.
نعم. بسم الله الرحمن
Wa Bismillahir rahmanir rahim.
وعن النواس بن سمعان.
An karɓo hadisi daga Nawasu ɗan Sam'ana, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر.
Sam'anu ya ce, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama anil birri, dangane da nagarta. Me ake kira nagarta? Wal ithmi, me ake kira zunubi?
فقال: البر حسن الخلق.
Sai Annabi ya ce da ni: Ka ga nagarta shine kyakkyawar ɗabi'a.
نعم. والإثم ما حاك في نفسك.
Zunubi abin da yake maka yawo a zuci.
وكرهت أن يطلع عليه الناس.
Kuma kake tsoro, kake ƙin mutane su ga wannan ɗabi'ar taka. Duk ɗabi'ar da kake ɓoyewa baka so a gani, wannan abin mummuna ne.
رواه مسلم.
Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin.
نعم. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص.
Daga Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا.
Manzo sallama bai kasance ba mai sakin baki, mai maganar da bata dace ba.
ولا متفحشا.
Kuma baya ba da dama a yi zancen da bai dace ba tare da shi.
نعم. وكان يقول:
Manzo sallama yakan ce:
إن من خياركم أحسنكم أخلاقا.
Wanda suka fi ku a gun Allah, wanda suka fi ku kyakkyawan halaye. Abin da ya mana kaura yanzu a cikin mutane, kyakkyawar ɗabi'a.
وعن أبي الدرداء.
Daga Abu Darda'i, Allah ya ƙare da gare shi, ya ce:
أن النبي صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة.
Babu wani abu da ya fi nauyi a mizani a gurin Allah a ranar alkiyama daga cikin ayyukan bawa kamar kyakkyawar ɗabi'a.
نعم.
Kaga haƙurin nan, kaga juriyan nan, kaga kawaicin nan, kaga kaza, kaga kaza, kaga kaza. Ba ƙaramin aiki ba ne wannan.
وإن الله يبغض الفاحش البذيء.
Allah ya tsani mutum mai alfasha. Allah ya tsani, baya son mutum mai alfasha, mai mummunan zance. Allah baya son mutum fasiki. Allah baya son fajiri. Allah baya son mai maganar banza. Yanzu ka kaga duk wannan ita ce ɗabi'o'in da ake, in ma baka iya zancen batsa ba, ba za a iya mu'amala da kai ba. In baka iya sakin baki ba, baka iya sakin layi ba, to kai hirarka ba daɗi. Sai ka saba jefa batsa, kana faɗin maganganu da za a dinga dariya ana jin daɗi, wai kai ne abokin zaman mutane, saboda mutane sun zama fajirai. Manzo Allah ce Allah yana kin irin waɗannan mutanen. Kai ba ka da wani abu sai kai faɗa ai dariya, dan a ji daɗi, dan ai dariya, kai alfasha, kai batsa. Allah baya son irin wayannan mutanen. Albaziyu, Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin.
قال حديث.
Yace hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce.
البذيء هو الذي يتكلم
Baziyu shi ne mutumin da ya saba faɗan magana banza, magana alfasha da mummunan zance.
ورديء الكلام.
Ba a samun magana mai kyau a bakinsa sai mummuna.
نعم.
Kai ka yi haƙuri a san ka kai mutumin kirki ne kawai. In zai mu'amala da kai, yayi mu'amala da kai a matsayin mutumin kirki, amma ba yana ɗaukaka mutumin banza ba, ba zai taɓa aminta da kai ba wallahi. Duk wanda ya ka keɓance da wani, sai ya ji a ransa cewa za ka cutar da shi, saboda ya san abin da yake yi tare da kai. In fajiri ne kuke fajirci, da ya ganka da yarsa ko kanwarsa sai hankalinsa ya tashi, kakka ci amanarsa, saboda ya san kai ma ba mutumin kirki ba ne. Dan Allah mu kiyaye, ka zama mutumin kirki, ka zama kyakkyawar ɗabi'a, ka zama kyakkyawan hali. Dan adam ba zai gushe yana yin gaskiya ba har sai Allah ya rubuta shi mai gaskiya. Dan adam ba zai gushe ba yana yin alfasha har sai Allah ya rubuta shi wannan alfasha ce da shi. So zaka ka kiyaye alfasha. In aka saba da kai akan alfasha, to da ita za a yi maka tazkiya a gurin Allah. Za a saba da kai mutumin kirki ne, da shi za a yi ma tazkiya a gurin Allah.
نعم. وعن أبي هريرة.
Daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, yace:
سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama
عن أكثر ما يدخل الناس الجنة.
Abu mai wani abu ne ya fi yawan kai mutane aljanna ya Rasulullahi? Menene zai fi kai mutane aljanna da gaggawa?
قال: تقوى الله وحسن الخلق.
Sai Annabi ya ce: Tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a sun fi gaggawa kai mutum aljanna. Duk aje komai, sa tsoron Allah, tsoron Allah zai baka komai. Duk abin da ake nema na takawa in ka same shi, to duk abin da ake nema na musulunci ka same shi. Saboda ka tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a.
نعم.
وسئل
Sai aka tambayi manzo Allah kuma
عن أكثر ما يدخل الناس النار.
Wani abu ne yake yawan kai mutane wuta?
فقال الفم والفرج.
Sai annabi ya ce To bakinsu da al'aurarsu. In ka ga mutum a wuta, to ɗayan biyu ne ya kai shi, ko dai baki ko al'aura. Abin da ya fi ganganin ya kai mutum wuta, bakinsa da al'aurarsa. Ɗaya a kulle yake, ɗaya kuma a buɗe yake. Ko takunkumi ba a sa masa, banda yanzu da corona ta zo. Ko takunkumi ba a sa wa baki, kawai an ban maka shi gashi nan, yanzu nan zai kai ka wuta. Kalma ɗaya za ka faɗa, wallahi sai ta rusa aishin ka na shekara 40. Babu ruwan Allah, ko sani ba kai ba, sai ran da za ka mutu za a nuna maka. Kalma ɗaya a minti ɗaya za ka furta ta, baka ma san ka yi ta ba, ashe Allah ya goge aikin ka na shekara 40. Sai ran da za ka mutu za a ɗauko maka sahifar taka, sai a nuna maka. Kuma lokaci dama ta ƙure, yamma ta yi, an busa usar, kai dai an kira ka, tafiya ka ta yanzunta. So da ka magana ta ƙare. So da ka mutum ya kiyaya lisanaka asadaka in dalaka huka talaka. Kaga harshenka shine zakinka, in ka sake shi zai cinye ka wallahi. Manzo Allah cewa hal yakubbun nasu ala nari ko illa ne hasa'id alsinatihim. Kaga abin da yake kai mutane wuta, annabi ya ce su ci da fuska, su fada akan fuskar su a cikin wuta kuwa ka san me? Manzo Allah ce abin da harshe ya jawo musu. Kaga harshen nan sagirul jirmi kasirul jurmi.
نعم.
I dan kankani gashi na dan kif harshen naka. Wani ya taɓa faɗa wata magana zamanin Sayyidina Umar, kawai Sayyidina Umar ya kamo shi sai aka yanke ma harshe, kawai aka ƙyale shi. Ce wannan harshen, wannan harshen, yanzu nan, yanzu nan. Ya sa manzo Allah ce kuffa alaika haza. Sahabi ya ce ah afala ya rasulullahi, ma riƙe abin da muke magana da shi. Manzo Allah ce sakilatka ummuka. Saboda mutum ya kiyaya. Man qala min falyaqul khairan aw liyasmut. Manzo Allah ce abin da yake kai mutane wuta mafi yawa da gaggawa baki da kuma farji. Na bakin gashi nan shi ake ta yi, amma farjin sai an buya. Allah ya kare mu.
آمين.
Rawahu Tirmidhi. Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce.
وعنه قال
Daga sai na Abu Hurairah da ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce
قال رسول الله أكمل المؤمنين إيمانا
mafi cikar mummunai a imani, mafi cikar mummunai imani waɗanda suka fi su kyakkyawar ɗabi'a.
أحسنهم خلقا. نعم.
Wanda ya fi kowa cikar imani shine wanda ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a.
وخياركم خياركم لنسائهم.
Waɗanda suka fi ku zaɓaɓɓu a gun Allah kuma wanda suka fi zama zaɓaɓɓu a gurin matayensu.
نعم.
Ka wani babban karatu. Mun kuma wanda muka raina muke wulaƙantawa irin mata. Wayan za ka ga mutum yana takama cewa shi matansa ma tsoronsa suke, ba isa a yi masa kaza a gida ba, saboda shi jahili ne. Saboda shi jahili ne, bai san kawai ba a addini. Hatta kama yake in ya gyaran murya kowa ya shiga taitayinsa, saboda shi zodo ne, shi zaki ne, shi menene, yana ta zuga kansa. Sa kare jahili. Manzan Allah ya ce wanda suka fi ku a gun Allah, a gun Allah ake magana, shine wanda suka fi ku kyautata wa iyalinsu. Ka zamo close sosai da iyalinka, ka kyautata musu, ka mutunta su, ka darjanta su, ka nuna ƙimar da Allah ya ba su, ka fito musu da ita. Amma ba ka zo ka yi musu abin da za ta yi fatan Allah ya kashe ka gobe don ta auri wani ba kai ba. Ka matsanta mata haka zai ba ta da yadda za ta yi ne don Allah ya kallafa ka akanta. Amma yau in za ka mutu, wallahi ba za a kawo ka gawo ka gida ba sai ta sujjada ta gode wa Allah. Kai ko namiji ne ko wannan? Kuma wataƙila kai ma ka san dalilin da yasa take zaune da kai din, saboda ba ka da ɗabi'ar da take so a tare da kai. Kawai tana zaune da kai dan lalura. Wala Allah tana zaune da kai dan ka gama haifa ta, ka gama tsofar da ita, ƴaƴanta ba inda za ta je, ba ta iya rayuwa a gidan ubanta ba, ta yi gidan ubanta ma an siyar, ta yi ba ta je ba ta iya ci da kanta ba, ba yadda za ta yi, alal lalurati tana rayuwa tare da kai. To duk ran da aka fasa kukan ka mutu, wallahi kan wani ya yi buga ƙwallon ihu sai ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, sannan ta yi sujada ta gode wa Allah, na gode wa Allah. A'a, Kai kana faɗuwa ka mutu, ta ce gwanda uban ta ya mutu da kai ka mutu. Da baba ne ya mutu to ya fi mata da a ce mutuwarka. Shine Allah yake faɗa, maza yake cewa Allah baya karɓar shaidar mutane bayan mutuwarka sai ya ji shaidar da ta fito daga gidanka. Wai me iyalinka suke faɗa a kanka ne? In ka kuskure iyalinka suke faɗar maganar da bata dace ba a kanka bayan mutuwarka, wallahi ita ce cikakkiyar shaida da Allah yake karɓa. Matarka da 'ya'yanka ka zama musu dodo, ka zama musu alaƙaƙai, suna son ka ne dan ba yadda za su yi, rayuwarsu tana hannunka. To yau Allah ya kashe ka. So da kafin kai wata wata za a fara dakawawa akan kayanka, dakawawa za su fara yi, Allah Allah suke. So a kiyaye. So ka mutum ba wani burgewa wace dan kana da cewa ka fi ƙarfin matarka. To sai me dan ka fi ƙarfin matarka? Kai nawa ne ya fi ƙarfinka? Kawai haka gwada mace ƙarfi? A ka nuna cewa matarka tana da daraja, abokiyar rayuwarka ce, kuma yanzu ita gajiyayya ce, kai ne wanda kake ɗora ta. Kuma duk abin da kai mata za a je a yi wa ‘yarka ai. Wallahi duk abin da kai mata sai an wa ‘yarka. Ka sa ido ka gani, kuma zamanin zai zo. Wataƙila za ka iya bayar kana nan, wataƙila ba ka nan, wataƙila sai dai a baka labari, kuma Allah ya gaji da kai domin ya danƙa wa ragamar a hannun wanda kai kuma ya fi ƙarfinka. Kamar yadda kai ma ka fi ƙarfin iyayen wa'annan. Wala Allah dan iyayensu talakawa ne, wala Allah dan talakawa ne shi yasa kake musu haka, wala Allah dan ka san ka fi ƙarfin su ta ko'ina shi yasa kake musu, wala Allah kana ganin ba yadda za su yi ne a rayuwa shi yasa kake musu haka. To kai ma Allah zai gaji da kai sai ya ɗora wanda zai zo ya tumurmusa ka. Kana ji kana gani. Ai Allah ne wa fawqa kulli zi wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Sai rinjayar da wani akan ka. Saboda ka a kiyaye a tausa istausu bin nisa'i mai khairan, haka annabi ya ce. Ita ce ma a wasiyar annabi fa ta ban kwana a hajjatul wada'i abin da yake faɗa kenan. A hajjatul wada'i kuma ƙarshen numfashin annabi cewa yake as-salata as-salata wa ma malakat aymanu, ku kula da sallah, ku kula da mataye da nauyin da aka ba ku. Kai ma kana nan kana tinƙaho matanka ma kai ba mutum kake ba, san darajar addini ba ne. Dan jahilci ne ya cika ka dam, shi yasa ba ka san kimar addini ba, ba ka san kimar su ba. Manzo Allah ce ba mai girmama su sai wanda yake mai girma a gurin Allah, ba mai kaskanta su sai wanda yake wulakantacce a gurin Allah. In kaga mutum yana wulaƙanta mace, alama ne wanda ta rene shi mutuniyar banza ce. Dan ya gama raina ta ya san mutuniyar banza ce, shi yasa yake wulaƙanta mace. In kaga yana girmama ta, dan wanda ta rene shi mutuniyar kirki ce, ta ba wa kanta tarbiyya, ta mutunta kanta, sannan kuma ta koyar da shi mutunta jinsin irin matan. Suna ka mu kiyaye, suna da alfarma kuma suna da haɗari. Ma taraktu ba'di fitnatan adarru ala rijali me minan nisa'i. Kai hankali kar su kai ka wuta. Ka bi a hankali matanka sai su kai ka wuta. To amma kai a hankali ta yadda zaka taimake su ku tafi aljanna. Kar ka nuna musu fin ƙarfi, kar wallahi duk ran da ka nuna musu fin ƙarfi Allah ya gajiyar da kai sai ka raina kanka. Sai ka zauna a cikin ɗaki kowa ya guje ka, kuma matan ma su guje ka, kai kashi a nan su ki zuwa su wanke, su bakka cikin najasar taka. Ta tuno irin abin da kai mata. Allah ne bayan da baya gajiyawa. Ƴaƴan naka duk an gudu, abokan naka duk an tarwatse, duk abin da kake takama da shi din ya ƙare. Ka san me Allah zai ma gobe? Sai ta maka kai a cikin ɗakin. Sai ka gudu a cikin najasar. Ka kasa tashi kai bayan gida ka yi fitsari, ta nema ta nemo wanda Allah ku zo ku wanke masa. Ni wallahi ya cika, dan Allah ku sa turaren wuta. Saboda wulakancin da kai a baya, Allah yana nuna maka. Saboda ka baka san me gobe za ta yi ba. Ka kiyaya, ka zama kadaran kadahan. Kai da kake baƙo a wannan rayuwa, duk abin da Allah ya baka wato aro ne. Zai daga wani aka karɓa aka baka, kai ma ka sani. In ka sai mota ai ba taka bace, a wajen wani kai ne ka siya ta zama taka, kuma za ka rabu da ita ma ta koma hannun wani. To haka rayuwar, haka gidan, haka duk abin da kake takama da shi. Wannan gun da kake ba naka ba ne, na wani ne. To kai ma za ka tafi ka ban ma wani. Sai ka to me kai? Sai ka dan Allah mu kiyaye, mu kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana mafi girma a gurin Allah a cikin bayi waɗanda suke girmamawa ga matayensu. Saboda da Allah a girmama su, Ba a wulaƙanta su ba, a kyautata musu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Samu kyakkyawar shaida tsakaninmu da Allah, sannan zamanto mun sauke nauyin su da yake kan ba kawai mu ba su abinci kawai ba shikenan. Sai nan ka bata abinci ka ajiye ta a gida, ka bata abinci, ka bata sutura, ka yi alaka, ka yi kaza, ka shikenan. A'a, wata mata sam duk wannan bai dame ta ba, kai din kawai kai ne damuwarta, kawai kai ne kawai kai damuwarta. Ta zauna da kai, ta yi hira da kai, ya fi mata ka ɗauki 100,000 ka bata wata. To ka kalli wannan me damuwarta, ka kalli wannan me matsalarta, ka kalli kaza, ka kalli kaza. Allah dai ba mu gane, Allah ba mu fahimta, Allah ba mu ikon sauke nauyin namu, Allah ba mu ikon saukewa. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.